Gawuna na yi mafarki ya ci zaɓe a tribunal. Wasu suka ce ba ni da hankali, wasu suka ce in je in sha magani na, kuma insha Allah cikin lafiya.
To ita a Supreme Court ɗin baka sake wani mafarkin ba?
Shi ma na yi sa ranar Lahadi. Ai shi yasa na ce bari in gabatar musu cewa na yi mafarki Gawuna ya yi winning a Supreme Court, kamar yadda na yi a tribunal, na yi a appeal, kuma shi ma wannan ranar Lahadi na yi. Ka san dai mafarki ba a ƙaryarsa. Sannan kuma ni ba kowa ba ne ba dan wasu su ɗauka wannan, a'a, matsayina na ɗan adam, yanda nake ɗan adam, ba kuma zan yi ƙarya ba dan kai ka yabe ni ko jama'a su wannan, a'a.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa a yi mana haka.
Kowa ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu misali.
Hukuma ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To abin da yake tafi da ni wannan fili mai albarka na Freedom Radio, na zo ne don abin da ya kamata in gaya wa jama'a cewa sun kwantar da hankalinsu, kamar yadda mai gida ya gaya mana, Alhaji Bashir Mai Sango fari mai farar aniya, wanda yake iya yin kyauta da hannun dama ba tare da hagunsa ta sani ba. Ya zo in sanar da ku cewa kwantar da hankalinku, insha Allah Gawuna ya gama zuwa, ba wai magana zai zo ba, ya riga ya gama zuwa. Duk wani raɗe-raɗi da ake duk a shirme ake yin sa. Wannan shine abin da ya to da ni sanarwa da jama'a.
To ina batun da suke na cewa ai ya ma riga ya koma?
Ai yallaɓai, in baka manta ba, sun sha tambayar mu cewa wai yaushe mutumin nan zai zo. Ni ɗin nan zan yi posting in gaya musu cewa Gawuna is coming, sai kai suna cewa wai yaushe zai zo. To kuma mutum ya zo gabaki ɗaya ya tashi hankalinsu, mai bacci ya tashi tsaye, wanda yake gudu ya tsaya, kai ka ce wani alfijir ne ya ɓullo. Wannan shine maganar gaskiya. Saboda haka mu mun san cewa Gawuna alheri ne, shi yasa ma muke kiran suna Alshek Gawuna. Kai ƙarshe ma mukan ce masa Alshek Gawuna radiyallahu anhu. Idan muka ce Alshek ɗin nan, kamar mun caka musu wani abu. Saboda haka wannan farin sajen da kake gani ai ba a banza ba.
Magana suke na cewa fa su al'ummar jihar Kano suka so, kuma sun yaba da abubuwan da suke ta aiwatarwa a jihar Kano. To da haka ku me zai hana ku?
Yallaɓai kenan. Ai abin da zaka duba shine idan addu'a ake an gama addu'a. Abin da nake nufi an gama addu'a shine ma'aiki ya faɗa cewa shi duk wanda aka zalunta ba shi da wani hijabi tsakaninsa da Allah, da zarar ya addu'a Allah zai karɓa. Abin da zaka duba kenan. Tun akan ƴan rusau suka kada kansu, ɗauke ma wani abu ba ɗan jam'iyya ba ne ko an yi cutan ƙuri'a, forget about that. Akan ƴan rusau ɗin nan, ni ina da mutanen da na sani cewa akwai wanda paralyze ta kama shi, akwai wanda wajen aƙalla wajen miliyan 50 na shagonsa guda ɗaya ya riga ya wannan. To ta yaya Allah zai bar mutanen nan? Ka yi consider da wannan abun, ta yaya? Saboda haka addu'ar da ƴan rusau suka yi da wannan alƙunut ɗin da suka ringa yi, only wannan abu guda ɗaya ya isa wallahi ya kada Abba.
To ba ka ganin cewa sun yi alƙawari dama in sun zo duk gunda aka gina shi ba bisa ƙa'ida ba za su rushe, kuma suka cika wannan alƙawarin?
Eh, sun yi wannan, amma kai consider da wani abu, duk gwamnan da ya zo, duk kowane gwamna ya zo yana yin rusau. Shi kuma rusau kamar yadda yake yi a ƙa'ida ake yin sa. Yanzu muka ɗauka muka fita daga jihar mu muka tafi kamar Kaduna, ya ce zai yi rusau kuma ya yi, amma a ƙa'ida. In an rushe maka ba wannan baka sai abu bisa ƙa'ida ba, za a rushe maka amma za a biya ka. Amma wannan akwai wani girmi a zuciyarsu wanda shi suke consider da shi, suke amfani da shi. Saboda haka in sun rushe, ai gwamnati ta kowa ce, kai kanka na gwamnati ne. Abin da ya kamace ka shine idan aka rushe, to let's say wani abu ma misali, akwai abin da ya fi confidence ko in ce yaƙini ka sai abu a gurin gwamnati? Babu abin da ya kai wannan yaƙini. To ka siya a gurin gwamnati.
Ai cewa suke ba bisa ƙa'ida aka siyar ba.
Shine ai nake gaya ma, a matsayinsa na gwamna, shi kan toma kenan, a matsayinsa na wannan, me ya kamata ya yi? Sai ya zauna da mutane ya gaya musu cewa eh, kun sai abin nan ba bisa ƙa'ida ba, amma abin da muke so da ku shine za ku ringa biyan kaza, ko kuma za mu siya wannan, za mu ku siya a kuɗi kaza, wancan kuɗin da aka siya muku ba daidai ba ne ba. Ba wai ka zo ka ruguje ba kuma mutane su yi magana ko kai wannan ɗinsu. Wallahi wannan zalunci shi kaɗai ya isa. Ai
To yanzu ba za ku fito ku yaba musu duba da aikace-aikacen da suke ta yi a faɗin jihar Kano ba?
mutum ne aka ce ma gobe zai mutu, kai ya kake gani a zahirance? Ai dole duk wani mahanga da ya san cewa zai yi abun alkhairi sai ya wannan. Su kansu yan arewa sauri sai murna ba a karɓar tax ko wani abu.
In da kantoman zai ci gaba da mulki, wallahi abin da zai musu sai Allah kaɗai ya sani. Saboda haka waɗannan abubuwan da suke wai wannan menene, baki ɗaya ya san cewa ai babu wani abu da zai yi ne, shi yasa yake nema irin a ce yana aiki da me baka ji firarsa ba, sai ya ce wai da za a ara musu. That mean ya san ya tafi. It's a person. Muna magana present tense yanzu nan, muna magana wannan Gawuna, Alshek Gawuna radiyallahu anhu. Na fi son ma a ringa cewa radiyallahu anhu saboda Allah ya ƙara yadda a gare shi.
To batun da aka yi na mafarki da kai fa?
Eh, batun mafarki, lokacin da nake posting nake gaya musu cewa kafin a je tribunal nake cewa Gawuna na yi mafarki ya ci zaɓe a tribunal. Wasu suka ce ba ni da hankali, wasu suka ce in je in sha magani na, wasu suka ce in koma bacci.
To ai wasu ke cewa wai mafarkin kishiyar haka ne.
To ai shine nake gaya maka, da muka yi na ƙara posting kafin ai wannan ɗin, kuma Allah ya taimaka a Shek Gawuna ɗin ya wina a tribunal. Haka na ƙara yin mafarki a wannan, a ba ni sunanta, appeal court. Na gaya musu cewa na yi mafarki Gawuna ya yi winning a appeal court. Mutanen nan suka iya da haka na ɗau mota drop ni kaɗai har Abuja na je na tabbatar da mafarki na, kuma Allah ya taimake ni mafarki na ya zama gaske. Yanzu ma na je na saurari karar Supreme Court, yanzu hukunci ko muke jira kuma insha Allah cikin lafiya.
To ita Supreme Court ɗin baka sake wani mafarkin ba?
Shi ma na yi sa ranar Lahadi. Ai shi yasa na ce bari in gabatar musu cewa na yi mafarki Gawuna ya yi winning a Supreme Court kamar yadda na yi a tribunal, na yi a appeal, kuma shi ma wannan ranar Lahadi na yi. Ka san dai mafarki ba a ƙaryarsa. Sannan kuma ni ba kowa ba ne ba dan wasu su ɗauka wannan, a'a, matsayina na ɗan adam, yanda nake ɗan adam, ba kuma zan yi ƙarya ba dan kai ka yabe ni ko jama'a su wannan, a'a. Har ga Allah, Allah shi ya sani in na yi ma ko ban yi ba.
To a ƙarshe da wani saƙo za ka kulle?
To kaga Gawuna, muna gaya mutane cewa mutane Gawuna alheri ne, kuma mu ɗan Gawuna ne tun tale-tale, tun Gawuna yana takararsa ta ciyaman, haka ya zo har ya yi wannan, ya yi kwamishina, ya taho zuwa vice wannan, gashi kuma addu'an mu Allah ya sa ya karɓi, kuma Gawuna zai yi gwamna insha Allah.